Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da riskar waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki masu daraja, kwanaki masu falala a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Mu sani cewa yana daga cikin ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya mawa wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda aka keɓanci wasu lokuta na musamman, wasu kwanaki na musamman, wasu bigirai na musamman. Allah ya tanada wasu taskoki na alkhairi da albarkatu a ciki domin dai su zamanto wa wannan al'umma wani abu da za su yi riƙo da shi saboda ƙarin falala da kuma ƙara samun kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cikin irin waɗannan abubuwa na alkhairi akwai waɗannan kwanaki 10 na farko na watan Zulhijja. Kwanaki ne masu daraja, masu ƙima, ya ishe su falala kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da su a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wal fajr wa layalin ashir. Ma'ana Allah ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10, kamar yadda da dama daga cikin malaman tafsiri suka tafi akan waɗannan kwanaki da Allah ya rantsuwa da su, su ne kwanaki 10 farko na Zulhijja. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma su ambaci sunan Allah a cikin kwanaki waɗanda suke sanannu. Abdullahi bin Abbas yake cewa waɗannan kwanaki su ne kwanaki 10 farko na Zulhijja. Kamar yadda akwai hadisi daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wasu kwanaki waɗanda ayyukan alkhairi suka fi girma a ciki kuma suka fi soyuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki sama da waɗannan kwanaki 10. Don haka ku yawaita a cikinsu hailala da takbiri da tahmidi, ma'ana godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ya nuna mana cewa ashe waɗannan kwanaki kwanaki ne na musamman. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya dararen watan Ramadana suna da falala ta musamman, amma ba kowa ke samun damar ribatar su ba saboda lokaci ne na bacci. To ga ma a kwanaki 10 farko na watan Zulhajj, waɗanda su kuma ranakun ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu wannan albarka da wannan falala, kamar yadda malamai suke faɗa. Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi an tambaye shi akan tsakanin kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan da kwanaki 10 farko na watan Zulhajj, wanne ne suka fi falala ne? Sai ba da amsa da cewa kwanaki 10 farko na Zulhajj sun fi falala, ma'ana yinin ya fi falala akan yinin Ramadan, kamar yadda kuma dararen kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan sun fi falala akan dararen kwanaki 10 farko na watan Zulhajj. Wannan ya nuna cewa ashe lokaci ne da ya kamata a ce mutum ya yi ƙoƙari, ya ribata, ya amfana da shi matuƙar gaske, domin ba lokacin bacci ba ne bare a ce sai an dage, an zage dantse, an hana ido bacci za a amfana da su. Dama lokaci ne na kai kawo, na hidindimu, ma'ana yini. Da haka ‘yan uwa, kada mu yi wasa da wannan kwanaki, kada mu yi sakwa-sakwa da su, ya ishe mu falala mu girmama su, mu darajta su, mu kimanta su, saboda wannan yana fassara yanda tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gurbi a cikin zuciyar ma'abucin hakan. Allah yake cewa zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Sanu dai lallai duk wanda ya zamanto yana girmama alamomin Ubangiji, hukunce-hukunce da Allah Maɗaukakin Sarki ya samar wanda aka shar'anta wa bayi, ko da baka aikata wani abu a ciki ba ko baka yi aiki da su ba, kada ya zamanto kana raina su ko kana izgili ko kana wargi da su. Ka girmama su, ka darajta su. Wannan alama ce ta cewa akwai tsoron Allah a tare da wannan bawa. Da haka ‘yan uwa, mu yi mawa kanmu tanadi na alkhairi domin ribatar waɗannan tsadaddun yini da Allah ya sa muka riske su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.